أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da ‘yan uwa masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 26 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 12 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021. Kafin mu shiga cikin karatun da 'yan uwa suka ga title a rubuce, muna miƙa ta'aziyyanmu zuwa ga kunzumin al'umman musulmi na duniya, a keɓance kuma 'yan uwanmu 'yan ɗarikan Tijjaniya, a kan rashin jagora daga cikin jagorori, babban malami daga cikin manya-manyan malamai, shine Maulana Ashek Adamu Musa Tafawa Balewa, mahaifin ɗan uwanmu, abokin gwagwarmaya, Sayyidi Muhammadu Nasir. Muna roƙon Allah ya gafarta wa Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, kuma Allah Ubangiji ya ba mu albarkacinsu, Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokaci, wato ba mu so a ce mun yi wani magana da ya shafi martani ko kwaraddi a wannan tsakanin ba, saboda halin da muke ciki, kuma tun kusan ana gobe wannan rasuwa ya zo, wato muka ga saƙon Ibrahim Jalo Jalingo, muka so mu yi magana a kai, amma kuma wani abu ya zo ya shiga tsakani. Amma ya zamo mana dole, wajibi ne a kanmu, kamar yadda muka ba da ranmu, muka ba da mutuncinmu, muka ba da lokacinmu don mu kare manzan Allah. To babu wani uzurin da zai hana mu mu kare manzan Allah daga farmakin ashararai, daga farmakin waɗanda ba su tsagaita wuta akan fannin suka ga janabin Annabi da janabin iyalan Annabi da kuma janabin waliyan Allah. Wannan matsala ta batun iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu albarkacinsu, Sayyidatuna Aminatu bintu Wahabi da Sayyiduna Abdullahi, Allah Ubangiji ya tayar da mu cikin jama'ansu, ya raya mu cikin soyayyansu, kuma ya tabbatar da mu a duk yanda suke. To duk batun akan ba su kariya ne. Wanda waɗannan mutanen su sai suke a ƙyale su, a zuba musu ido, su yi ta cin karansu babu babbaka. Abin da suke so kenan, idan sun dinƙari kowane mutum mai daraja su rushe darajansa. Kuma mu a gurinmu babu wani ɓatanci ga Annabi fiye da ka dubi iyalan Annabi, uwa uba Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina, ka yi ɓatanci a gare su. Kuma babu wani ɓatanci a gare su kamar wato ka musu hukunci da hukuncinka, ba hukuncin Allah ba, ba hukuncin manzon Allah ba, ka iya fitowa ka hau mimbari ka ce su ‘yan wuta ne. Sannan ka fake da wani hadisi, wanda hadisin ma idan ma tabbatacce ne, to ba abin da kake nufi ba haka hadisin yake nufi ba. A kwanakin baya da suka gabata, Jalo Jalingo ya yi wannan magana wanda ya tada hankalin al'umman musulmi gaba ɗaya. Muka fito muka yi raddi akan waɗannan maganganu nasa da ɓatancin da ya yi wa manzon Allah, amma kuma bai haƙura ba, don a lokacin har muka ɗauki matakin kai shi kotu, wanda a halin da ake ciki ana cikin gudanar da, wato ana shirin yanke hukunci akan abubuwan da ya yi, shine ya fito da kuma wannan ta'addanci ya sake bayyana shi ƙarara, wanda muna roƙon 'yan uwanmu al'ummar musulmi su sa ido cikin wannan al'amari, kuma su saurare mu da kunne na adalci, su saurare mu da zuciya na basira, su fahimci wallahi, wallahi, wallahi ba wai burge mu yake yi ko jin daɗi mu ga muna musanyen wuta da mu da waɗannan mutanen ba. A'a, wallahi babu wani abu ciki illa mu kare martaban manzon Allah, mu kare martaban sahabban manzon Allah.
Kuma mu kare martaban waliyan Allah wanda suka sha alwashi, suka yi rantsuwa da zukatansu akan sai sun baje darajojin bayan Allah da suka kawo mana wato saƙon manzan Allah akan tiran zinare. Fa ha nahnu najni duna kaddin wala kadhi. To su kuma sun lashe takobi, sun yi rantsuwa akan wallahi ba za su bari ba. To mu ma kuma mun yi rantsuwa akan mutu kwakwai rai kwakwai, wallahi har a busa ƙaho mun sadaukar da ranmu don kare manzon Allah da iyalan manzon Allah da sahabban manzon Allah da waɗannan waliyan Allah. Kuma da kuka san ƙarya kuke karewa, kuka san ba daidai kuke ba, kuka sha alwashi, to ina ga mu wanda wallahi idan ƙarshen numfashi na shine wannan abin da nake yin, wallahi ina maraba. Ina gama abin da nake yi a ɗauki raina, wallahi ina maraba, sabila da na yi imani da manzan Allah nake karewa, na yi imani da sahabban manzan Allah nake karewa, na yi imani da cewa na shiga cikin zirin waɗanda suka bayar da wani gudumawa a fagen ba da kariya ga manzan Allah. To lallai jawabin Jalo Jalingo na biyu ya sake jawo cece kuce, kuma ya san ba za mu bar shi ba, kuma dama da mu yake yi. Ka taɓa annabi sau 1000, mu taɓa ka sau 1000 ko fiye da 1000 ma. Saboda wasu suna tunanin wannan ai ba annabi, wannan magana ne na iyayen annabi. Duk duniya babu wanda za ka taɓa shi ka rushe shi kaman ka taɓa nasabansa. Kana taɓa nasaban mutum, in ka rushe nasaban mutum, to ka rushe darajarsa, ka rushe asalinsa, ka rushe duk wani girman da yake da shi. Sabila da kowane mutum nasabansa ita ce take bayyanar da asalinsa. To yau idan aka taru aka rushe darajar manzon Allah, aka rushe nasaban manzon Allah, an nuna mana annabi Muhammadu ba kowa ba ne. A cikin duk zaɓin da Allah ya yi, to bai zaɓa masa nasaba ba. Duk wanda aka masa kowane zaɓe ba a zaɓa masa nasaba ba, ba a masa kowane zaɓe ba. An zaɓa masa gari, garin Makka, an zaɓa masa ‘ya, Nana Fatima, an zaɓa masa sahabbai, Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, an zaɓa masa littafi, Alƙur'ani, an zaɓa masa suna Muhammadu, amma ba a iya zaɓa wa manzan Allah mahaifan da ya fito daga ciki da tsatson da ya fita daga ciki ba. Wannan tunani Allah ya tsine masa albarka. Tunani ne da an gina shi akan rushe alfurman annabi gairu mubashar, a ɓoye, a ruguje darajar manzon Allah, a rushe darajar manzon Allah, ya zamanto da zukatanku kuna kokuwa da martabar manzon Allah ba tare da kun sani ba. Amma wannan mutum yau zan nuna ma duniya tantagaryen jahili ne shi da bai da alaka da ilimin addini ko na kusa ko na nesa. Kuma wannan ikirarin da yake yin, wallahi da mutanen duniya da aljanun duniya za su taru domin su ƙarfafi wannan ikirarin, wallahi tallahi wannan ikirari ne rushashe. Rushashe a hankali, rushashe a nassi. A halkance ka auna, a ce maka shugaban duniya da lahira, wanda ranan alkiyama Allah zai ce masa sal tu'ta washfa'atu shaffa, wanda Allah ya ce masa wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda, wanda Allah ya bashi duk wani abin da bai ba ma wani ɗan adam ba, a ce wannan halittan ya gaza akan mahaifansa, to da ka rushe ka ce duk wannan darajojin ƙarya ne, wallahi ba gaskiya ba ne. A bashi komai, a bashi komai, ba a bashi iyaye ba, wallahi a halkance za ka rushe ka ce wannan ba girma ba ne. Kai ba ma guje da ke wadda yake bai da abun bauta, ka zo ka ce zo ka shigo musulunci, annabin musulunci ya cece ka, sannan ka ce masa ai annabin musuluncin iyayensa ‘yan wuta ne, zai ce wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Babu yanda za a yi wanda zai cece ni ya gagara ceton iyayensa. A halkance in ka auna wannan tunani, tunani ne da aka gine shi akan tsananin ƙiyayya ga manzan Allah, wanda zan bayyana ma 'yan uwa jahilcin wannan mutum ƙarara a fili. Kuma kafin na shiga kan maudu'in ina faɗa ma 'yan uwa, alhamdulillahi ba dukkanin 'yan izala suka bi wannan tafarkin ba. Akwai 'yan izalan da suka fito suka barranta suka ce wallahi mun fita daga wannan layin, amma su ma ba su fita ba sai da muka nuna musu muka ganar da su. To mun gode muku. Kuma Allahn da kuka fita dan shi, Allah Ubangiji ya daɗa shiryar mu gaba ɗaya, ya shiryar da ku, ya nuna mana gaskiya. Amma akwai 'yan izala da dama wanda suka fito suka yi Allah wadai da wancan maganganunsa, suka masa jan hankali da wancan maganganunsa, suka nuna babu yadda za a yi ka ce iyayen annabi 'yan wuta ne.
Suka kori wannan tunanin, wanda Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya daɗa shiryansu su daɗa fahimtar gaskiya. Amma a yanzu duk duniya waɗanda suke bibiya na a daidai wannan lokacin, za mu saka maganganun Jalo Jalingo daki bayan daki, muna warware maganganunsa da ilimi da hankali, don ‘yan uwa su gane tantagaryen maƙiyin manzan Allah ne, tantagarya lamba one. Wallahi wallahi Jalo Jalingo lamba one ne a maƙiya manzon Allah. Kafin na je muku zuwa ga shi ainihin saƙon da ya yi wanda ya jawo zan yi wannan magana ɗin, bari ku ji yanda yake tumurmusa ashar ga Sayyiduna Ali ibnu Abi Talibin, dan ya zamo shahidi akan abin da zan danna muku a gaba ya tabbata gaskiya ne. Sabila da duk wanda kaga yana kin Sayyiduna Ali, yana kin ƴaƴan Nana Fadima, to ka tabbatar da cewa wallahi babu shi ba manzon Allah. Babban alaman munafinci kin su. Kowaye yake kin su wallahi munafiki ne. Kowaye yake kin su wallahi babu shi ba manzon Allah, babu shi babu yardan Allah. To bari ku ji irin zagin da yayi ma Sayyiduna Ali ibnu Abi Talibin kafin na zo na tabbatar muku da jahilcinsa a wancan hadisin da ya makale masa, hadisi na mutum ɗaya, hadisul ahad, wanda yake kawo fassararsa na son zuciya. Kai kaddar ma hadisin ya tabbata, mu ba mu yarda ba. Duk duniya su sani kuma su zama mana shaida, a ranar alkiyama ma su mana shaida. Kowaye ya rawaici wata hadisin da take taɓa martaban manzon Allah, wallahi ba mu yarda da wannan hadisin ba. Kaɗa'an kowaye ya inganta, bai kai mana alƙur'ani wanda ya zo daga harcen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai kai mana ba. To kowaye ya rawaici hadisi, a kowane irin littafi ya zo wannan hadisin, kuma duk ƙadasan wanda ya rawaito wannan hadisin, wallahi ba mu yarda ba in dai yana taɓa darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kama ajiye a zuciyanka kuma ka san wannan. Saboda haka mu saurari abinda nace zan fara saka mana na farko kafin na je na saka mana shi daki bayan daki, ina warware mana shi, ina bayyana mana jahilcinsa da ƙauyancinsa a ɓangaren ilimin addini da kuma kasancewansa tantagariyan maƙiyin manzan Allah. Mu saurari nan.
Ke boyewa shine yana tare da munafukai wai na da tun ma annabi yana raye, haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai, shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurci ne, domin dama addininsa shine taqiya. Koyi abinda abin nan bayyanar da sabanin abinda aka ke boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wa'annan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasu, domin ka a matsayin ka na ahlus sunna dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne. Su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma karɓi aron me harshen nawasu domin ka koya musu hankali. Ka neme su kai ma yanzu ka dokuta musu cewa Ali dai ba da imani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masayiduna Ali aka yi wannan zagin, wanda ya yi ɓatanci ga annabi ta hanyar iyayensa shine ya ɗuɗɗura ma Sayyiduna Ali wancan zagin. Wallahi idan da zai samu dama zai yi ma annabi irin wannan zagin. Inda zai samu dama zai yi ma Sayyida Fadima irin wannan zagin. Saboda haka kafin na je ma kai, ni ina challenging ɗin shin waɗanda suke ƙungiya ɗaya da shi, dan Allah da gaske suna kare martaban sahabbai kamar yadda suke faɗa? Idan kun fito kun ce kun kare martaban Sayyiduna Abubakar, kun kare martaban Sayyiduna Umar, kun kare martaban Sayyiduna Usman, kun kare martaban Sayyidatuna Aisha, kun kare martaban Sayyidatuna Hafsa, lokacin da ya taɓa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib me muka ji kun yi? Wani irin kariya kuka bayar? Tun da nake ban taɓa jin wani ɗan shi'an da ya yi zagin da na ji yanzu Jalo Jalingo yana yin sa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib ba. Tun da uwana ta haife ni ban taɓa ji ba. Ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba. Ya ci banza.
Dan menene idan don Allah muke kare manzan Allah, muke kare addini, muke kare sahabbai, dan menene ba za a fito a barranta daga wannan mutumin kamar yadda Adam Mina lokacin da ya yi ɓatanci ga Sayyiduna Umar, kunzumin al'umman musulmi suka nuna rashin jin daɗinsu, dalilin da ya sa aka rufe masallacin Adam Mina, aka hana Adam Mina wa'azi, aka dakatar da shi daga duk wata movement na wa'azi? Me yasa Izala ba su yi haka akan Jalo Jalingo ba? To akwai lauje cikin naɗi. Amma kafin na je kan maudu'in da zan tattauna mana, duk wani hadisi da aka naƙalto shi, ku ji, ku ƙara ji, kuma ku rubuta ku ajiye a cikin zuciyanku. Wallahi, billahi, tallahi, duk wanda ya rawaici wata hadisin da take warware darajar manzon Allah, wallahi ba mu yarda da wannan hadisin ba. Kowaye, ba mu yarda da wannan hadisin ba. Idan dai har an tabbatar da wannan hadisin tana sukan darajar annabi ne, ba wai kawai wani ne ya shimfiɗa tsarinsa da khayal ɗinsa da tunaninsa ya karkato abun domin ya yi ɓatanci ga marawaita hadisin ba. In har da gaske ne wani hadisi zai zo wanda ya ɓatanci annabi, ba mu yarda da wannan hadisin ba, kuma ba za mu yarda ba, kuma har abada ba za mu yarda ba. Kuma ga maganganun Jalo Jalingo, zan saka mana shi daki bayan daki, ina warware mana shi, wato domin Allah Ubangiji ya bayyanar mana da gaskiya, ya tabbatar da mu kuma akan gaskiya.
Cikin ikon Allah gani tare da
Bayan haka, mu dai musulmi ne da muka yi imani da Alkur'ani mai girma, muka yi imani da dukkan hadisin da ya inganta daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ilimin hadisin da ake cewa hadisi ya inganta ko hadisi bai inganta ba. Kuma mu ɗin nan duka mu masu imani ne da cewa ta nan ake sanin Allah, ake sanin annabinsa, ta nan ake sanin yadda za a bauta wa Allah, ake bauta wa annabinsa. Dukkan ayoyin Alkur'ani mai girma sun ƙunshi gaskiya, babu wani abu da yake na ƙarya ne. Kuma ibada ce isar da dukkan ayoyin nan na Alkur'ani, kowa iya ƙarfinsa. A gaskiyar lamari, haka nan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, su ma kowanne ne daga cikinsu gaskiya ne, domin ba mu da hujja da za mu ce wani hadisi mun tuhume shi bayan kuma ya cika dukkan ƙa'idojin da suke rubuce a ilmin hadisi, ko ta hanyar mu ikirari cewa hadisi kaza yana karo da alkur'ani kaza. Wannan ba daidai ba ne. Ba mai faɗin irin wannan ko sai dai jahili, ko kuma wani wanda yake ba jahili ba ne, Allah ba shi karatu, amma kuma ya ɗauki bin abin da ransa kawai yake so, tunda ko shaidan ma ba jahili ba ne, amma kuma ga irin yanayi da tawili da ya bullo lokacin da aka bullo da shi, lokacin da aka ce wa Annabi Adam sujuda, ya ta kawo wasu hujjoji irin nasa wanda ba hujjoji ba ne karɓaɓɓu a wurin Allah, ba hujjoji ba ne karɓaɓɓu a hankalci. Isar da kowane hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce idan mutum ya samu dama. Ba ce kowa dole sai ya isar da wa'annan hadisai ba, kamar yadda kuma Alkur'ani ba ce dukkan ayoyin Alkur'ani kowa dole sai ya isar da su ba. Amma dai duk ayan da ka isar da nufin ibada kana da lada. Haka nan duk hadisi da ka isar da shi ga sauran duniya iya ƙarfinka, nan ma kana da lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To kafin mu shige nan wajen, akwai wata shubuhar da ya faɗe ta, ta cewa babu wani wanda zai ce wannan hadisi na Hammadu bin Salama daga Sabitul Bunani wanda ya ce inna abi wa abaka finnar, babu wanda zai ce wannan hadisin ya yi karo da ayan Alƙur'ani sai jahili ko mai son zuciya, alhali kuma shine katafaren jahilin. Wannan hadisi na Hammadu bin Salama, kafin mu je kan komai, kamar yadda kullum malamai sun karanta mana, hadisi ne da ƙaddara cewa ma hadisin haka ne ya inganta, ƙaddara cewa ya inganta, ko kuwa ƙaddara cewa yanda su suke faɗan wannan hadisin yana nuni cewa iyayen annabi ‘yan wuta ne, to wannan hadisin ya ci karo da ayan Alkur'ani. Kuma al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim, babu wanda ya ce maka daga cikin waɗannan mazajen duk abin da ya naƙalto ya kawo shi cikin sahihinsa wannan maganan ya zamo ingantacce dole, babu wanda ya faɗa maka.
Bukhari bai faɗa ba, Muslim bai faɗa ba. Sun naƙalto ne, sun rawaici waɗannan hadisai ne akan wasu sharruɗa ƙwaya biyar, wanda su iya gwargwadon mauƙifinsu kenan. Idan hadisi ya cika wannan sharuɗan, to za su karɓi wannan hadisi. Idan hadisi ya cika wannan sharuɗan, amma ba su ce wannan sharuɗan shine ƙimmar ƙadasa ta idan aka ga abu dole abin ya zama ingantacce ba. Sun yi iya ƙoƙarinsu ne, sauran sun bari ma Allah ta'ala. To babu wanda ya ce idan hadisi ya zo cikin Bukhari ko cikin Muslim dole wannan hadisin sai an yi aiki da shi ko ya zama ingantacce. Babu wanda zai faɗa maka wannan sai a jahalul jahili. Domin akwai hadisai da dama da suke cikin Bukhari da Muslim ɗin wanda ba a fassara su a yanda suka zo, kuma ba a amfani da waɗannan hadisan. Kuma ba wai waɗannan hadisan ba su cika sharaɗin yanda suka karɓo, a'a, sun cika wannan sharaɗin, amma kuma ba a aiki da waɗannan hadisan kwata-kwata, ba a aiki da su. Wannan hadisi na Hammadu bin Salama ƙwaya ɗaya ɗaya ɗaya, Bukhari bai rawaita ba, Muslim ne ya rawaita. Kuma baya ga Muslim, duk mazajen hadisi na duniyan nan babu wanda ya rawaici wannan hadisin na Hammadu bin Salama na inna abi wa abaka finnar. Kuma wannan hadisi akwai wani riwaya wanda ba na Hammadu bin Salama ba, na Ma'mar ne, wanda wannan ruwayan ya saba ma lafazin Hammadu bin Salama ta hanyar wasu lafuza a farkon hadisin. Na Ma'amar, aina ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar. Duk yanda ka shige kabarin kafiri ka bashi albishir da wuta. To Hammadu bin Salama shi kansa akwai matsalolin da aka faɗi a kansa dangane da matsalolin da ya samu daga ƙarshe-ƙarshen rayuwansa na karɓo abubuwa a saɓanin yanda abun yake, ko ka samun wai wani abu da ya shafi ɗemuwa. Duka an faɗi wannan akan shi Hammadu bin Salama, tare da cewa Hammadu bin Salama ɗin siƙa ne. Amma kafin mu tattauna haka, wannan hadisi na inna abi wa abaka finnar, idan an ɗauke shi a yanda kai ka ɗauka da ire-irenka waɗanda zuciyansu ba ta ganin rahama dangane da iyalan manzon Allah, dangane da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to idan dai musulunci kake kuma musuluncin da annabi ya zo da shi kake yi, to Alƙur'ani shine farkon abin da ake istillali da shi. Duk cikin Alƙur'ani babu aya ɗaya da ta ce iyayen annabi ‘yan wuta ne. Duk cikin Alƙur'ani babu wannan aya. A Alƙur'ani ma abinda Allah Ubangiji ya nuna mana, ya nuna mana akwai wasu mutane ahlul fatra, wanda waɗannan mutanen ba a turo musu da annabi ba, kuma waɗannan mutanen Allah ba zai yi musu azaba ba sabila da babu annabin da aka turo musu. Kowa ya sani mahaifin annabi, annabi yana da wata 2 a cikin mahaifiyansa, mahaifin annabi Sayyidina Abdullahi ya rasu. Kowa ya sani mahaifiyar annabi, annabi yana da shekara 6 Allah ya mata wafati. Kuma kowa ya sani cikin Alƙur'anin nan Allah ya ce mana waɗannan mutane na garin Makka, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, ka faɗakar da mutanen da ba a faɗakar da iyayensu ba gabaninka, su ɗin nan rafkanannu ne. Ko a cikin Suratul Qasas da Allah ya ce litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika la'allahum yatazakkaru, dan ka faɗakar da mutanen da kafinka babu wani mai gargaɗin da ya zo musu domin su zamanto sun samu tazakkur, ma'ana sun wa'azantu. Ko a cikin Suratul Sajada aya na 3 da Allah ya ce bal huwal haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika la'allahum yahtadun. Wannan Alƙur'ani gaskiya ne aka turo maka ya Rasulullahi dan ka faɗakar da mutanen da gabaninka babu wani mai faɗakarwa da ya zo musu, ko da su samu shiriwa. Duk malaman duniya sun yi ittifaki iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama ahlul fatra ne, ba wani annabin da aka turo musu shi da saƙo wanda suke kan addininsa. Tun da ƙarshen annabi wanda daga shi sai annabi Muhammadu shine annabi Isa. Kowa ya san annabi Isa baya cikin jinsin Larabawa, annabi Isa yana cikin jinsin Banu Isra'ila ne. Waɗannan Larabawa wathaniyuna ne da bautan gumaka suke yi, wanda ma suka iya rubutu suka iya karatu a cikinsu gaba ɗaya ba su shige su 17 ba.
Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikul quddus al-azizul hakim huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Al-ummiyun waɗanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. To a farkon tahaddin da Alƙur'ani yake tahaddi ga maganan wannan mutum da ya ce babu ta'arud tsakanin wannan hadisi da ayan Alƙur'ani, babu ta'arud tsakanin wannan hadisi da ayan Alƙur'ani, yaya zai yi dukkanin malamai sun yi ittifaki akan iyayen annabi ahlul fatra ne, ba a turo musu da wani annabi ba? Idan kuma an turo musu da wani annabi, to Annabi Muhammadu aka turo musu da shi. In dai an turo musu da annabi, to annabi ɗansu wanda Allah ya ajiye shi a mahaifan Sayyidatuna Amina, wanda Allah ya ajiye shi a tsatson Sayyidina Abdullahi, wanda manzon Allah da yake cewa lam uzal unqalu min aslabi tahirina ila arhami tahirati, Allah bai gushe ba yana ciro ni daga tsotso na at-tahirina, tsarkakan mutane, zuwa mahaifa na tsarkakan mata, tun daga kan Adamu da Hawwa'u ila Abdullahi wa Amina ma massani shay'un min amril jahiliyya. Tun daga kan Abdullahi da Sayyidina Adamu da Sayyidatuna Hawwa'u har zuwa kan Abdullahi da Amina, babu wani abu na jahiliya da ya taɓa shafa na ni Annabi Muhammadu. To idan da akwai annabin da aka turo musu, shine Annabi Muhammadu. Kuma wannan hadisi na inna abi wa abaka finnar, daga dukkanin hanyoyin da za a yi istidlali rushashe ne, sabila da ba a istidlali da hadisul wahidi, ba a yi, ba a yi, ba a istidlali da hadisul wahidi. Kai, akwai maganganu na malamai, maganganun Ibnu Taymiyya, maganganun Ibnu Al-Qayyim, maganganu na manya-manyan malaman duniya har Ibnu Kasir, maganganu na Ibnu Jarir Tabari, maganganu na Al-Ghazali, wanda yake nuna duk magana na kalamul ahad, ruwaya na ahad, ba a yin istidlali da shi akan wani abu na yanke hukunci kwata-kwata, ba a yi, ba a yi. Amma wannan hadisi ne na mutum ɗaya, kuma wannan hadisi ne da akwai wani naƙali wanda ya zo makamancinsa, wanda wannan lafazin ya bambanta da wannan, amma ba su komawa zuwa ga wancan lafazin na Ma'amar, aina ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar. A'a, dole sai sun dogara da wannan hadisi, wanda wannan hadisi mubhami ne, yana da ihtimalatu da yawa, amma sun ɗauki ihtimalin sun ɗaura akan Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Saboda haka babu jahilin jahilai shine zai ce maka wannan nassin, idan a yanda kuke fassara shine bayi ta'arud da Alqur'ani, yana fito na fito da Alqur'ani qat'an, yana fito na fito da Alqur'ani. Allah Ubangiji shi ya faɗa mana wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan, ba mu zamo masu azabtarwa ba sai mun turo da manzo. To wani manzo ne aka turo idan dai har wannan magana da shi Jalo Jalingo yake ɗaukowa ba nufin sai muzanta manzan Allah ba? ‘Yan uwana musulmi masu bibiyana, dan Allah ma menene amfanin wannan magana? Ƙaddara cewa wannan nassin ya inganta, menene amfanin karantar da shi da yaɗa shi? Shin zai ƙara imani ne ko zai rage imani? Shin zai hauhawar da mutum zuwa ga martaban kusanci zuwa ga Allah ne ko dai rushe mutum zuwa ga martaban nisanta ga Ubangiji? To wallahi manufansu wajen nakalto wannan abin shine su nuna ma duniya annabi ya gaza, annabi gajiyayye ne, ba zai iya komai ma wani ba, ba zai iya komai ma iyayensa ba, ma kansa ma ba zai iya komai ba. Haka yake cikin aƙidansu, haka yake cikin aƙidansu. Saboda haka ko ka ƙi ko ka so, wannan nassi na Hammadu bin Salama yana fito na fito da Alƙur'ani. Kuma da kace duk abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim ko kun yadda ko kun sallama da ku bi ku yi aiki da shi, to za mu zo mu kawo maka wasu ruwayoyi, sai mu ji yaya za ka yi da waɗannan ruwayoyin. Tunda addinin musulunci kake, sai mu ga a musuluncin ka da kake yi yanzu, shin kana amfani da wannan ruwayoyin tare da kuma waɗannan ruwayoyin sun inganta, suna cikin Bukhari ɗin kuma suna cikin Muslim ɗin? Mu je zuwa.
Hadisi an da gare shi yana cewa naddarallahu mra'an sami'a maqalati fa addaha kama sami'aha fa rubba muballighin aw amin sami'in. A wata ruwaya, naddarallahu imra'an sami'a hadithan minni fa ballaghahu kama sami'ahu fa rubba muballighin Aw amin sami'in. Hadisin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato
Nan wajen yayi bullet, yayi bullet, ku yi haƙuri. Ku kun san idan mun ga abin da ba daidai ba sai mun gyara. Naddara Allahu imra'an ba daidai ba ne. Naddara Allahu mri'an, ba imra'an ba. Wannan alifin din aliful qat'u ce, ba qat'u ne, ba waslu ba ne, waslu ne ba qat'u ba ne. Naddara Allahu mri'an, Allah ya haskaka mutum. Wannan gurin da shi daktan ya karanta ba daidai ya karanta ba.
Don Allah ya haskaka shi. Sami'a maqalatan minni, da ya ji wata magana daga gare ni, fa'addaha, maganar kuma ya ɗauke ta kamar da ya ji ta gare ni kai ta gaba. Annabi ya ce farubba muballighin aw amin sami'in. Sau da dama wanda za a isar masa da magana ta bai ji ba shi lokacin da nake yi, wani ne ya je ya isar masa, ya zamanto ma ya fi haddacewa, ya fi wanda ya isar masa da ita haddace maganar, wataƙila har da aiki da ita da sauransu. A hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi yana cewa naddar Allahu ra'an sami'a hadithan minni, Allah ya haskaka ko ya haskaka mutumin nan da ya ji wani hadisi daga gare ni, wani hadisi ko ma wani irin hadisi ne, fa ballaghahu, ya isar da wannan hadisi, kama sami'ahu, kamar yadda ya ji wannan hadisi, farba muballighi aw amin sami'in. Saboda haka wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi yana addu'ar nazara, yana addu'ar haskakuwa ga wanda ya isar da wani hadisin. Sannan wani ya zo ya riƙa cewa hadisi kaza da hadisi kaza bai kamata a isar da shi ba a yau ko gobe ko a wannan zamani, sai bayan ko wata ɗaya ko bayan shekara guda sai an yi kaza. Gaskiya wannan akwai kurin fahimta ni a fahimta ta.
To kafin a shige nan wajen, tambayan da muke maka kai Jalo Jalingo, muna son wannan hadisi da kace kake istidlali da hadisin manzon Allah domin ka isar da wannan hadisi gwargwadon son zuciyanka da kuma irin ƙiyayyar da kake yi ga nasaban Annabi mafi tsarki. Muna son ka faɗa mana ɗaya daga cikin sahabbai ko ɗaya daga cikin tabi'ai ko ɗaya daga cikin tabi'ut tabi'ina ko ɗaya daga cikin salaful umma daga cikin alƙurunul mufaddala, ka kawo mana mutum ɗaya daga cikinsu wanda ya fassara wannan hadisin da cewa Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina su ne ake nufi ‘yan wuta ne. Muna jiran ka bamu wannan amsa. Ɗaya daga cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina ko kuma wani hadisi da ya zo ya ƙarfafi wannan hadisin, don babu yanda za a yi wannan hadisin ya zama tabbatacce a ce hadisi ne ɗaya ɗaya, babu wanda ya rawaito wannan hadisin sai mutum ɗaya, al'imamu Muslim, kuma ba a naƙalto daga kowace hanya ba sai hanya ɗaya, Hammadu bunu Salama. To idan dai wannan hadisi da gaske haka ne, to muna jiran mu ji waɗannan amsa, mu ji wani hadisi makamancinsa da yake nuna iyayen Annabi ‘yan wuta ne, wanda hadisin ma ya kai ya yi gogayya da ayan Ƙur'ani, ya soke hukunci na ayan Alƙur'ani. Dan ga hukunci nan na ayan Alƙur'ani. Hukuncin ayan Alƙur'ani shine zalika allam yakun rabbuka, allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun. Zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun. Allah Ubangiji bai taɓa halakar da wata alƙarya ba, kuma sunnan Allah ne, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. To sunna ne na Allah, Allah bai taɓa zalunci ba. To muna son ka kawo mana wani nassi wanda zai yi daidai da wannan nassin na Alƙur'ani ko ya rushe wannan nassin na Alƙur'ani. Idan da a haɗa hadisan Bukhari gaba ɗaya, wallahi ba su isa su rushe aya ko ƙwaya ɗaya na Alƙur'ani ba, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Dole ne nassi ya zamo ya tafi da Alƙur'ani. Idan ka ga nassi ya zo ya yi mu'arada da Alƙur'ani, to da ka ajiye wannan nassin ne. Kai ko nassi ne ƙwaya biyu a ƙa'idansu, a ƙa'idan malamai, hadisai ƙwaya biyu suka zo suka ci karo da junansu, to ba a yin aiki da ko ɗaya, sai an koma zuwa ga maganganun sahabbai, an ji me sahabbai suka yi, wani aiki sahabbai suka yi. An koma zuwa ga maganganun tabi'ai ko aikin tabi'ai, an ga tabi'ai me suka yi, me suka yi a wannan wajen. Ballantana wannan hadisi da kake so ka isar ta hanyar abin da kai ka fassara. Saboda haka ka kawo mana, muna jiran wannan challenge ɗin, ka ba mu amsa. Sahabi ɗaya ko tabi'i ɗaya ko tabi'u tabi'i na ƙwaya ɗaya da ya fassara wannan hadisin akan cewa Abdullahi da Amina ake nufi. Kaɗa'an. Tunda in hadisin ya inganta tasliman jadaliyan, hadisin cewa yayi inna abi, lallai babana, wa abaka, da babanka. To inna abi, shin wane ne cikin sahabbai ya fassara wannan abi ɗin Sayyiduna Abdullahi ake nufi? A tabi'ai wa ya fassara? A tabi'u tabi'ina wa ya fassara? Wannan kada'an abin da muke jira kenan, tunda kai ka dage ka ce ai annabi ne ya ce ka isar da magana kaman yanda kai ka ji. To kai ba yanda ka ji ka isar ba, ka isar ne yanda ya saƙo maka a zuciyanka ba tare da hujja ko ɗaya ba, sai zuciyan da ta cika da asabiya da ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan manzon Allah. Kuma wallahi sai mun kai ku ƙasa, sai mun kai ku ƙasa akan wannan zagon ƙasa da cin zarafin da kuke wa manzon Allah. Wallahi ba za ku kai labari ba. Ire-irenmu Allah ya halicce mu ne dan mu ba da ranmu kyauta domin kare martaban manzon Allah. Ba a zamaninmu za a yi wannan lalacin ba, wallahi ba a zamaninmu ba.
Cewa ko wani hadisi ya cancanci a isar da shi, illa da iyaka mai isarwa ya tabbatar da cewa a isar da shi kamar yadda yake rubuce, kuma ya zamanta ya kira ta niyya, innamal a'malu binniyat. Yau ko ayan Alqur'ani, karatun Alqur'ani ne ka zo kana yi domin a yabe ka, ji kana da daɗin murya, domin a san cewa kai ka iya. Kaga wannan ai ba Allah ka bautawa ba. Wannan kuma wani abu ne tsakaninka da Ubangijinka, mu ba za mu tuhume ka ba. In ka karanta Alqur'ani, za mu ɗauka ka karanta Alqur'ani aikin lada, ba za mu tuhume ka ba cewa ai kana yi ne saboda alfahari ko saboda abin. Haka nan ma hadisi, duk wanda ya isar da hadisi, kai ka ɗauko ka naɗa kanka kana tuhumarsa, me yasa zai wannan, zai isar da wannan hadisi, a watakila yana nufin kaza, ko yana nufin walakanta Annabi, ko yana nufin cin mutuncin Annabi. Kai ka hukunta masa wannan hukunci, akwai zalunci a ciki. Ka tsaya illa iyaka abin da ya faɗan nan daidai ne, gaskiya ne, shikenan.
To, Jalo Jalingo, wannan abu idan ba a ce ɓatanci ga Annabi ko kana neman ka zagi Annabi ba, da me za a faɗa? Na farko, baya cikin rukunan musulunci, baya cikin abin da musulunci baya gyaruwa sai da shi, baya cikin shika-shikan imani, baya da wata daraja ko matsayi wanda za a faɗa a ce kaza ne. Yau manzon Allah ne yana zaune cikin sahabbansa, Ikrimatu ɗan Abu Jahal yana zuwa, Annabi ya ce ya atikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abahu. Ikrimatu dai zo muku yau ya miƙa wuya, kar ku zagi Abu Jahal. Abu Jahal da kowa ya san Abu Jahal kafiri ne, amma Annabi ya ce kar ku ce ma Abu Jahal ɗan wuta, fala tasubbu abahu, kada ku zagi babansa. Manzon Allah yana ce kar a fa dan wuta ne tabbace ce, amma Annabi yana ce kar a fara. To muna tambaya, Jalo Jalingo, wannan abu da kake isarwa, kake hankoro, kake jin daɗi, kana maimaita shi a harcenka tamkar kana shan maɗi, menene mamoransa zuwa ga al'umman musulmi a duniya? Idan dai har wannan abu babu maslaha a cikin isar da shi, to maslahan isar da shi a gurinka yake. Kuma isar da shi ɗin saƙuƙuwa guda biyu yake so ya isar. Yana so ya nuna ma duniya, duk mutanen duniya a nuna musu cewa Annabi ya gaza, Annabi ba zai iya ceton iyayensa ba ma. Dan haka kar ku shantake ku ce kuna jiran Annabi zai cece ku ran kiyama, ba zai iya da iyayensa ba ma. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan saƙon da yake isarwa kenan, Annabi ya gaza. Dan haka ko kaki ko ka so, duk mujamalar da za ka yi da duk wani kewaye kewayen da za ka yi domin ka kare wannan manufa, wannan manufan a fili yake. Ɗazu na danna ka kana zabga a shari'a da zagi wanda Allah ko dodannin kafirai, Allah ya ce kada ku zagi dodannin waɗanda suke bautan koma bayan Allah, sai su zagi Allah adwan bi ghairi ilmin. To yau gashi nan Sayyiduna Ali ibn Abi Talib kake kutuntuma masa a shari'a da zagi da sunan wai da ka kare Sayyiduna Abubakar da Umar. Dan haka haza bi zaka. Wai kana son ka nuna zaka ingantar da abin da Bukhari ya rawaito ingantacce ne, ba manufanka ba kenan. Manufanka shine ka ɓata mahaifan manzan Allah, ka cusa baƙin ciki a zukatan masoya manzan Allah. Saboda haka kada ka wani kewaye kewaye ka ce wai wannan abin kar a ilzama a maka ilzamin cewa kana so ka yi ɓatanci ne ga iyayen Annabi. Idan ba ɓatanci ba, menene? Me kake so ka gyara? Wani sako kake so ka isar? Saƙon kenan, Annabi ba zai iya ceton iyayensa ba. Kuma mu mun yarda da Annabi zai ceci iyayensa, ya ceci duniya, kuma albarkan Annabi, albarkacin iyayen annabin mu. Ina roƙon Allah Ina tawassuli da wannan kariyan da nake bayarwa ga iyayen manzan Allah, ina tawassuli da shi Allah ya sa ni cikin ceton annabi ran kiyama. Ni da ma wannan kariyan da nake basu da shi nake tawassuli, Allah ya sa ni cikin ceton annabi ranar alkiyama. Ranan da aka saukar da ayan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Sayyiduna Ali ya ce duk ayoyin Alqur'ani babu ayan da take nuna girman raja'i da sakankancewa da samuwar rahaman Allah kaman wannan ayan na wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai baka, ya baka, ya baka, sai ka yarda ka gamsu ya Rasulullah. Annabi ya ce idan la arda wa wahidun min ummati finnar. Idan haka ne ba zan yarda ɗaya daga cikin al'umma na ya shiga wuta ba. Farkon wanda annabi zai tuna da su a duniyan nan babu ya iyayensa, mahaifansa, Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina, wanda a cikin tsatson Sayyidina Abdullahi Allah ya aje wannan asiri da annabawa suka yi ta dakwansa tun daga zuwan Annabi Adamu duniya. Annabawa suke dakon hasken manzan Allah, sannan kuma hasken ya zo ya ƙare a cikin tsatso na najasa, tunda innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. To idan yau Sayyiduna Abdullahi kamar yadda suke faɗa mushriki ne, ɗan wuta ne kamar yadda suke faɗa a bakin su, wal iyazu billahi, to fa wannan haske da annabawa suka yi ta dakwansa, wanda wannan haske ne Abdullahi ibn Abbasi da yake fassara wata qallubaka fis sajidina, yake ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajaka Allahu nabiyyan, daga annabi zuwa annabi har Allah ya fito da kai a matsayin annabi. Wanda annabin da kansa yake cewa inna Allaha ikhtara min waladi Isma'ila Kinanata, واختار من كنانة العرب، واختار من العرب قريشا، واختار من قريش بني هاشم، واختارني من بني هاشم فأنا خيار من خيار من خيار. Duk wannan ya tafi haba'an. Duk hadisan da suka zo suna nuna tsarkin nasaban manzan Allah da darajan al'umman da suka yi dakon hasken manzan Allah, duk wannan hadisan ya tafi haba'an, ya tafi iska banza, saboda wannan abu da kake so ka tabbatar cikin jahilci. Kai Jalo Jalingo, ba za mu yarda ba. Bayan mun maka raddi, za mu ci gaba da bibiyanka akan wannan. Kuma muna kira ga al'umman duniya, idan da gaske muna ba mu manzan Allah kariya, da gaske lokacin da Abdul Jabbar ya taso da maganganun sama annaba ake ba da kariya, to ga Jalo Jalingo ya faɗa ya nanata, ya kuma faɗa ya nanata. Sannan kuma a sake ɗauko gurin da ya zazzagi Sayyiduna Aliyu ibnu Abi Talibin. Idan kun isa ku ɗauko ku danna ku lazimta masa, ya fito duniya ya bayyana cewa wannan maganganu nasa zandaka ne da fasikanci, tunda Sayyiduna Ali yana daga cikin mafi kusancin sahabbai da manzon Allah. Duk sahabbai babu wanda yake da kusancin da Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yake da shi da manzon Allah. Sirikin annabi ne, shi yake auren Sayyidatuna Fatima, ɗaya ne daga cikin ahlul aba, ahlul kisa'i. Amma ga irin cin mutuncin da ake musu, an zo kuma wai ana maganan wai da a isar da saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kamar yadda aka ji. A'a, da a isar da ƙiyayyar da ake yi ga manzon Allah ne. A nan babu wani abin da yake fa'idantarwa idan ba ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi ba. Kuma su ma 'yan izalan sun sani, sun sani sarrai. Yau ƙaddari cewa da gaske iyayen annabi 'yan wuta ne kamar yadda yake faɗa, wal iyazu billahi, balle ƙarya ne. Menene mamoransa wajen nanatawa? Ku ku tambayi kanku, ku waɗanda kuke goyon bayansa, kun san gaskiya kuke danna gaskiya ma ku nake faɗa. Amma mu wallahi muna da yaƙinin a zuciyarmu, wala saufa yu'dika rabbuka fatarda za ta yi amfani ran kiyama, lokacin da zai hau maqamul mahmud, lokacin da Allah zai ce masa sal tu'ta washfa'atu shaffa, lokacin da Allah zai ce roki a baka, nemi ceton wanda kake so a baka cetonsa, a ceci usatu ahlin nar, usat da daga yan wuta, usatul muslimina, a cece su a kai su aljanna. Amma duk annabi ya gaza banda iyayensa cikin wannan duk garabasan da Hassan ibn Sabit yake cewa sami'ina fid duha wala sawfa tu'ta fasarra qulubana zaka al'ata'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Sayyidina Hassan ibn Sabit yake cewa mun ji a suratul duha Allah ce za a baka sai ka yarda, kuma mun san ya nisanta ya Rasulallahi ka yarda a cikinmu akwai wanda za a azabtar da shi ko a wulaƙanta shi sabila da samuwanka a cikinmu ya Rasulallah. Saboda zuwan manzon Allah, Allah ya cire mu cikin ƙangin jahilci da ƙangi na fata. Amma dukka gashi manzon Allah abin ta kai ta kai ta kai, duk rahaman nasa banda iyayensa a cikin rahaman Allah. Ya tsine ma mai irin wannan tunanin. Mu ci gaba da jinsa.
Ka masa Alheri. Kama ka yi fatan ka isar da kowanne hadisin ko wani hadisi mai kama da shi. Idan kun fahimci wannan, ko ka fahimci abin da na faɗa yanzu, ni a matsayina na mai wa'azi, gwargwado ana min fatawa, wasu abubuwa za su zo na bada misalai da sauransu. Saboda haka ni wannan hadisi, hadisai ne guda biyu da suke magana kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, hadisin Anas dan Malik, wanda Imam Muslim ya rawaito shi da wani Imam Muslim. Wani mutum ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Aina abi? Ina babana?" Yana nufin babana dai ya mutu tun a zamanin jahiliya.
Nan dai malam da ya ce shi wannan Jalo Jalingo da ya ce Imamu Muslim ya rawaice shi da wani Imamu Muslim, to muna son mu ji wane ne wani Imamu Muslim ɗin. Nan ma ƙarya ya sharara, ƙarya ne ya sharara ta kawai. Wallahi wannan hadisi ne da Muslim ya kaɗaita da shi, hadisul wahidi ne, hadisi ne tilo da Muslim ya kaɗaita da shi, kuma hadisi ne da akwai hadisai da yawa da suke bayyana saɓanin hadisin. Don haka la yuhtajju bihi tamaman, ba a kafa hujja da shi. Malamai duk sun yi bayanai akan wannan. Akan haka Ibnu Taymiyya yake. Ibnu Taymiyya yana tafarkin ba a kafa hujja da irin wannan hadisin. Akan wannan Ibnul Qayyim yake, ba a kafa hujja da irin wannan hadisin. Akan wannan Ibnu Jarir Tabari yake, ba a kafa hujja da irin wannan hadisin. Akan wannan Ibnu Hajar al-Asqalani yake, ba a kafa hujja da wannan hadisin. Amma anan ya sharara ƙarya, ya ce wai baya ga Muslim ma da akwai wanda ya rawaito hadisin. To muna jiran ya kawo mana wani wanda ya rawaito hadisin, ko ko tunda yana so ya zagi iyayen Annabi, ya kirkiro isnadin ƙarya da rawin ƙarya domin ya fito mana da wanda ya rawaici irin wannan hadisin baya ga hanyar da aka samo shi na Hammadu bin Salama. Muna jiran ka.
Yanzu ina yake? Mana aina abi, yana aljanna ne ko yana wuta? Annabi ya ce: "Abuka finnar, finnar, babanka yana wuta." Mana babanka nan da ya mutu a zamanin jahiliya yana wuta, yana cikin wuta yanzu haka. Saboda haka mutum ya juya, ba haka yake iya so ba ya ji, watakila tabbas ba mu ɗauka watakila dai ba haka yake so ya ji ba, ko kuma dai yana so dama dai ya ji gaskiyar, kar mu ɗora masa abin da bai babu shi a rubuce. Falamma taqaffa, lokacin da mutumin ya bar ya ba Annabi baya, da awo Annabi sai ya kira shi, ya ce a zo masa da shi. Annabi sai ya ce masa: "Inna abi wa abaka finnar, lallai babana da babanka dukansu biyu suna cikin wuta." Hadisi abin da ya shafi mahaifin Annabi, mahaifin Annabi kenan, mahaifin babansa. Hadisi na biyu ya shafi masa ne.
Kun ji wannan hadisi da ya kawo. Wannan hadisi da ya kawo, kamar yadda na faɗa mana a baya, wato hadisi ne wadda yana ta'arud da ayan Alƙur'ani. Na mana bayanai a baya gamsassu wanda ‘yan uwa wanda suke bi da gaskiyan zuciya za su fahimci wannan. Na biyu kuma hadisi ne wanda khabarul wahidi ne. Shi kuma khabarul wahidi la yufidul ilma illa bi qarinatin, haka suka ce. Labarin mutum ɗaya baya fa'idantar da wata ilimi sai an samu ƙarina. Labarin mutum ɗaya. To wannan hadisi dai khabarul wahidi ne. Sannan kuma shi hadisi idan ya zo ya yi ta'arudi da ayan Alƙur'ani, ko hadisai ma ƙwaya biyu suka zo suka yi ta'arud, hadisai suna cin karo da juna, to ba a amfani da wannan hadisan gaba ɗayansu sai an samu aiki daga cikin aikin sahabbai. Wani sahabi ga abin da ya yi, sai a yi fassara da aikin wannan sahabi ɗin. Ko an samu wani tabi'i, ko kuma an samu tabi'u tabi'ina da ya zo da wani aiki, sai a hukunta wannan fatawan da wannan hukuncin da wannan ɗaya daga cikin tabi'i ɗin yayi. Al-Imam Nawawi ya kawo cikin Al-Muhazzab da cewa la yuqbalu khabarul wahidi mimma ta'ummu bihi balwa. Ba a karɓar labarin mutum ɗaya a cikin abin da bala'i yake game musulmi saboda dalilinsa. Wato idan mutum ɗaya ya zo da labari, ko da wannan labarin ingantacce ne, idan ta hanyar wannan labarin bala'i zai gama musulmi a shiga cikin jidali da saɓani da cece kuce, ba za a yi amfani da wannan hadisin ba, da a ajiye. Kuma Ibnul Qayyim yana da irin wannan magana.
La yuqbalu khabarul wahidi mimma ta'ummu bihil balwa. Ibn al-Qayyim yana da irin wannan magana cikin Ila. Sannan khabarul wahidin nan da kuka gan shi shine abin da suka dogara da shi, ko ko abin da ya dogara da shi yake ganin zai ba da kariya ko ko ya tabbatar da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yan wuta ne. Amma ƙalubalen da na faɗa ɗazu in ke nanatawa, shin hadisin da ya ce inna abi wa abaka, da Annabi ya ce babana da babanka, ƙaddara hadisin ya inganta, Annabi ya ce inna abi Abdullahi, babana Abdullahi, duk da cewa akwai maganan da shi Jalo Jalingo yayi a gaba wanda zan zo na ƙaryata shi, dan zo na ƙaryata shi ƙarara. Ya ce wai idan za a yi maganan baba baya zuwa baba, kawai idan ya zo uba ne mahaifi da sauransu. Zan zo na tabbatar masa da a wannan gurin ya bai san menene nassin Qur'ani ba, bai san menene nassin hadisai ba. Idan ma ya sani, hamiyya ta ƙin manzon Allah ta rufe zuciyarsa, ta mamaye ta yanda yana sanya korar da abin da tabbatacce ne wannan abu. Kuma mun faɗa masa mun ce wannan hadisin, hadisai nawa suka zo suna nuna tsarkin nasaban manzon Allah? Hadisai nawa? A kai na zan iya kawo hadisai sun fi 10 wanda suke nuna tsarkin nasaban manzon Allah. A ciki akwai wanda ma almufassiruna su suka fassara aya na Alqur'ani. Misali, wala sawfa yudika rabbuka fatarda. At-Tabari ƙarƙashin wannan ayan da zai fassara, me ya fassara da shi na wala sawfa yudika rabbuka fatarda? Yace man radiya bihi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi ya yarda da shi. Wan nabi sallallahu alaihi wa sallama la yarda an yadkhula ahadun min ahli baitihi an-nar. Manzon Allah ba zai yarda ɗaya daga cikin iyalan gidansa su shiga wuta ba. Manzon Allah ba zai bari ba, sabila da Allah Ubangiji ya ce masa wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah zai baka sai ka yarda, ka ce ya gamsar da kai ya Rasulullah. Ga irin su tafsirin Fakhrur Razi akan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi daman ceton al'umma, aka buɗe masa kofan ceton al'umma. Ta yaya za a yi wani ya zo ya fassara wannan hadisi da cewa ana nufin mahaifin Annabi ne da mahaifiyan Annabi? Zuciyan duniyar musulunci bai tashi suna ganin cewa wannan mutumin yana so ya rushe Annabi ba ne a duniya. Ba wata kalma da za a jefi ma'aiki da shi fiye da a rusa nasaban manzon Allah. Wallahi ana taɓa da nasaban manzon Allah, ana taɓa nasaban manzon Allah, wallahi an taɓa darajar manzon Allah ta gurin da babu yanda da a soke shi fiye da nan. Fiye da nan, in ana so a soki mutum kawai nasabansa ake dubawa. Idan aka hurga kugiya ma nasaban, aka rushe nasaban, shikenan kawai an soke shi, an masa mummunan illa. Saboda haka a nan mu jama'a masoya Annabi musulmai ba mu yarda da maganan wannan mutumi ba. Kuma ina kira zuwa ga 'yan uwa musulmi a duniya a duk yanda kuke, mu ci gaba da rubutawa muna report akan wannan bawan Allah bayan matakin da muka ɗauka na shari'a da shi akan ɓatancin da yake yi wa manzon Allah. Wallahi ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, kuma ba za mu yarda ba. Mu ci gaba da sauraron sa da kuma abubuwan da yake karantawa da sunan hujja.
Shi ma hadisi ne sahihi. Imam Muslim da wani Imam Muslim sun rawaito shi. Abinda hadisi yake cewa, Annabi sallam yana ga duniya: ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Na nemi izinin Ubangiji na na nema wa gyatuma ta gafara, amma bai bani izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Sannan nemi izinin sa in ziyarci kabarinta inda take, don yana kan hanya ne, ya biyo ta hanya daga Makka zai dawo Madina. Allah ya bani izini, amma bani izini na gafarta mata. Wannan hadisi ne ingantacce. Idan ka koma abin nan a cikin littafin tafsiri, musamman littafin tafsirin Imam Tabari, za a ga cewa ina sababin saukar wannan aya, abin nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya halatta, Annabi Allah yake cewa baya halatta ga muminai su nema wa mushrikai gafara ko da sun zamanto makusantansu ne. Ga cewa sabab yana daga cikin sababin nuzulin wannan aya, neman da Annabi yayi wurin Ubangiji na ya nema wa izinin da Annabi ya nema wurin Ubangiji don ya nema ya tumarsa abin nan gafara.
Ya yi ƙarya ma Ibnu Jariri Tabari. Wannan maganan da ya faɗa, ya ce Ibnu Jariri Tabari ya kawo shi cikin sababin nuzul, kuma ya tabbatar wai Ibnu Jariri Tabari ya tabbatar da cewa Wannan aya da ya kawo, dalilin saukan ayan shine annabi ya nemi ya nema wa mahaifiyarsa gafara. Ya ce kuma Ibnu Jarir Ɗabari ya kawo ya tabbatar. Ƙarya yi ma Ibnu Jarir, ƙarya ƙarara. Hadda ƙarya ake arowa domin a shawwaha nasaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisi na ista'azantu rabbi, Allah ya saka wa duk magabatanmu da alkhairi. Al-Imamu Suyuti littattafai nawa yayi daban-daban yana ruguje fikirorin irin waɗannan mutane da suke dasa cewa ana nufin mahaifiyar annabi ne sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi ya nemi ya nema mata gafara, Allah ya hana shi. Ina hadisin an rayar ma annabi da mahaifansa yayi imani da su? Idan misali kun ce ba ku karɓi wannan hadisin ba, to a jidaru da abin da ba za a karɓa ba shine wannan hadisin cewa annabi ya nema wa mahaifiyarsa gafara, Allah bai gafarta ba. To gafara akan me? Saƙo ya zo mata ta ƙi ta yi imani. Kuma Allah Ubangiji daga hadisin manzo Allah ya tabbatar mana daga hadisin Aswad ibn Sari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda Ibn Majah ya rawaita, Tirmizi ya kawo, arba'atun yumtahanuna yawmal qiyama, mutane huɗu za a musu jarrabawa ranar alkiyama. Rajulun asam, mutum bebe wanda la yasma'u shay'an, baya jin komai, za a masa jarrabawa ranar alkiyama. Da kuma rajulun ahmaq, wawa, kamar mutum wanda mahaukaci ne baya da hankali, ranar alkiyama za a masa jarrabawa. Wa rajulun harimun, da mutumin da tsoho ne baya cikin hankalinsa ya ruɗe, shi ma za a masa jarrabawa ranar alkiyama. Kuma wa rajulun mata fil fatra, da mutumin da ya mutu a fatra. Fatra shine tsakani na zango wadda babu annabi a wannan tsakanin, kaman tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa alaihi salam shekara 500 ne da wani abu. Garin Makka jahilai ne na jahiliya wadda babu wani annabin da ya taɓa zuwa musu kwata-kwata. Kwata-kwata babu annabin da ya taɓa zuwa musu. To yaushe har aka turo musu annabi ba su yi imani da annabin ba, har ya zamanto kuma za a musu hukunci akan abin da ba su aikata ba, ba su ji ba, ba su gani ba? Wannan shine abin da ake so ka tabbatar. Muna son ka tabbatar mana da annabin da aka turo musu ɗin. Wani annabi aka turo musu, kuma wani laifi suka aikata wanda har za a azabtar da su saboda ba su yi biyayya ga wannan annabi ba? Na tabbatar da Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina suna raye, wallahi su da su fara imani da manzon Allah. Kai, sun ma yi imani da Annabi Muhammadu. Muna da itikadin sun san ɗansu annabi ne, kuma sun yi imani da ɗansu tun kafin su haifi ɗansu. Duk darajar da zaka ƙirga ma wani annabi bai kai darajar da aka ba wa manzon Allah ba. Annabi Yusuf annabi ne, ɗan annabi, jikan annabi, wanda kakansa na uku ma annabi ne. Annabi Isa, dangin Imrana da Allah yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin zurriyatan ba'duha min ba'din wallahu sami'un alim. Iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fatakabbal minni innaka antas sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal. Wannan dangin na Imrana da Allah ya ce ya zaɓe su ba su kai dangin annabi daraja ba. Duk duniya babu wata dangin da ta kai dangin manzon Allah. Shine wannan Sayyiduna Abdullahi din, mahaifin da shine Allah Ubangiji ya ajiye asirin hasken nan da zai zo ya shiryar da mutanen farko da mutanen ƙarshe, wanda ba mu tare da annabi a ƙasa ɗaya, tsakaninmu da annabi kilomita ne dubbai, kuma mu ba Larabawa ba ne, amma gashi nan muna cikin shiryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk mu mun samu, amma banda iyayensa a ciki. Allah Ubangiji ya raba mu da wannan kafirin tunani. Saboda haka wancan magana da ya ce wai Tabari ya tabbatar da cewa wannan aya da ya jawo tana tabbatar da cewa Sayyidatuna Amina an nemi gafara ba a gafarta mata ba. To.
To wannan yayi ƙarya ma al-Imam Tabari, sai dai muna jiran mu ji wani Tabari ne ya fito yayi bayani, wani Ibnu Jariri Tabari ne. Banki Ibnu Jariri ya kawo ya ce yana daga cikin abin da wasu malamai suka faɗa ba, amma kuma bai kawo yana tabbatarwa ba, ya faɗi ra'ayinsa wanda ya tabbatar, amma ba zan faɗa ba sai shi ya fito ya tabbatar ma duniya wani ɗabari ne ya tabbatar da wannan hadisin na cewa Annabi ya nemi izinin ya nema wa gyatumansa gafara, ba a bashi izini ba, amma ya nemi ya ziyarce ta an bashi izini. Muna jiran ya fito ya faɗa mana, ya fito ya faɗa mana. Na'am.
Annabi ya faɗi wannan hadisai kuma duk sun cika sharuɗan ingancin hadisi da ilmin hadisi ya tabbatar. Maluma daban-daban na masu ruwaito hadisi su ruwaito su, babu wani wanda ya mu'arada kan wannan. Masu sharhan hadisi irin su Imamun Nawawi, kafin zuwan su Imamun Nawawi, hatta Qadi Iyad. Qadi Iyad shine mai littafin abin nan Ashifa bi Ta'rifil Mustafa. Duk wani littafi da ake gadara da ya ba da haƙoƙin Annabi, ya girmama Annabi, abin nan, babu wani littafi kamar littafin Ashifa. Ashifa na littafi ne na Qadi Iyad. Qadi Iyad ya yi wa Sahihu Muslim sharha. A cikin sharhinsa
To ai abin da ya kamata a nan wajen, kafin na bar wannan mai sahibul akazib ya shige, ai kamata yayi tun da kace Qadi Iyad mai Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa ya tabbatar da wannan hadisi, ai da kamata yayi muna jiran ka kawo mana hadisin cikin Kitabu Shifa. A Shifa ya kamata ka kawo mana, ka ce ga yanda Qadi Iyad ya naƙalto wannan ya kawo shi a babin cewa iyayen Annabi suna wuta. Abin da muke jira kenan. Sai ka ce yayi sharhi wa Muslim. To tunda yayi sharhi masahihu Muslim ne, kuma dole zai biyo ta kan hadisin, zai kawo abin da aka ce ne akan hadisin. Amma ba za ka hakkama shi da cewa ya yarda da hadisin ba. Wannan ma kana so ka masa intihal ne na abin da ba matafiyansa ba ne, ba matafiyansa ba ne. Magana kuma na Imamun Nawawi da kace Imamun Nawawi ya ce, maganganu nawa Imamun Nawawi ya kawo na alkhairin Annabi, na tawassuli da tabarruki da Annabi? Tun da muke bamu taba jin ka kafa hujja da shi akan ga Imamun Nawawi ya halatta tabarruki da Annabi ba, sai wannan maganan Imamun Nawawi ya tabbatar da wannan hadisin a matsayin Abdullahi da Amina ake nufi. Inna hadha la shay'un ujab. Abun mamaki ne wannan. Ai da Imamun Nawawi sufi ne. Imamun Nawawi yana da maganganun da idan ku a gurinku Imamun Nawawi ma kafiri ne, sabila da ba ash'are ne. Imamun Nawawi ya yarda da tawassuli da Annabi, ya yarda da tawassuli da salihai, ya yarda da tawassuli da kaburburan salihai, ya yarda da ziyaran kabarin Annabi, amma duk baka kawo wannan kayi istidlali da shi a matsayin ga yanda Imamun Nawawi yake ba, sai ka ɗauko wannan magana, shazar magana da ta nisanta ga fikiran malaman musulunci, sai ka ɗauko kana kafa masa istidlali da ita. To na farko, istidlalinka da Imamun Nawawi saƙin ya faɗi. Abin da yasa ya faɗi, Imamun Nawawi ba ku kafa istidlali da shi. Kuma idan za ka kafa istidlali da Nawawi, to ba a wannan maudu'in bane za ka kafa istidlali da shi. Idan kuma a wannan ne, to za ka tabbatar mana da kai maƙiyin manzon Allah ne, sabida baya da wani alkhairi a duniya. Imamun Nawawi ba wani alkhairin da yake da shi a duniya wanda ya kai ku ɗauko ku kafa hujja da shi, sai kawai wannan magana ƙwaya ɗaya baka, mai baƙar aniya, mai mugunyan nufi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka nan ma saƙin maganan Ashifa da kai, nan ma ka faɗi. Da ka kawo Ashifa, da sai ka ce mana gashi a Ashifa shafi kaza, mujalladi kaza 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 kaza. Sai ka ce an kawo a sharhan Muslim. Ai tun da kayi maganar sharhan Muslim ne, idan ya zo da sharhan Muslim, ai dole zai biyo ta wannan hadisin na Hammadu bin Salama, dole zai biyo ta kai. Idan ya biyo ta kai, gogewa zai yi? Ba zai goge ba, zai rubuta shi kamar yadda ya gani. Saboda haka wannan ma saƙir ka faɗi, ka faɗi. Yawa, a koma a samu wani dabara.
Suna mushrikai da ya zo sharhin wannan hadisi.
Wallahi ƙarya ne. Kaji wai iyayen Annabi sun mutu suna mushrikai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wani abin in kan rasa da wani irin sifa zan misalta irin wannan bala'i, da wani irin sifa zan misalta. Ina kunzumin 'yan salafiya suke masu cika duniya da karan cewa sun ba ma Annabi kariya? Ina kariyan da kuka ba wa manzan Allah, in ban da rushe Annabi da kuke yi?
In banda rushe martaban annabi da jama'an ku suke. Akwai wani ɓatancin da za ka yi ga manzan Allah fiye da ka ce ka kalli idan annabi da idan musuluncin da annabi ya zo maka da shi, da idan alƙur'anin da annabi ya zo maka da shi, ka kalle su ka ce ai iyayen annabi ma mushrikai ne? Dan Allah, ya akhi, ya akhi, wannan wani irin bala'i ne. Wallahi, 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 ko da iyayen annabi mushrikai ne, zaka ji kunyan ka kalli annabi ka maimaita wannan kalman a gaban manzan Allah. Zaka ji kunya. Azzaluman mutane wanda ba su da imani. Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Kuma kamar da muka ce, ko kamar da Mulla Aliyu Qari yake cewa, wannan matsala matsala ce ta ijma'i. Gaskiyar lamari kenan. Babu rikici a cikin wannan matsala, matsala ce adiya, tabi'iyya a wurin sahabbai. Babu wani rikici tsakanin tabi'i.
Ƙaryan banza, ƙaryan hofi. Wai mas'alan iyayen annabi suna wuta mas'ala ce ta ijma'i. Nan zaka gane typical jahili ne, jahili ne tsantsa lambawa da bai san komai ba. Iyayen annabi ne wai an yi ijma'i akan su ‘yan wuta ne. Su waye suka yi ijma'i? Su waye suka yi ijma'i? Ka kawo mu maganan Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad ibn Hanbal ko Imamu Abu Hanifa, wanda waɗannan mazhabobin gaba ɗaya sun saba da wannan hadisin gaba ɗaya ta kowane ɓangare. Wallahi sun saba. Amma ka ji saboda zalunci ya ce wai an yi ijma'i. Wa yayi ijma'i? Da kai da ire-irenka ku kuka yi ijma'inku. Kuma ka dangana masahabbai, ka yi ƙarya masahabban manzon Allah. Dan ba mu ji ka kawo mana sahabi ko ɗaya da ya ce wannan hadisin yana nufin Abdullahi da Amina ba ne. Baka kawo mana sahabi ko ɗaya ba, ko ɗaya baka kawo mana ba. Baka kawo mana tabi'i ko ɗaya ba, baka kawo mana tabi'u tabi'ina ko ɗaya ba. Ka dai ce malamai sun yi ijma'i. To muna jiran mu ji wasu malamai ne, waɗansu malamai ne suka yi ijma'i. Yawwa, kun ga anan akwai dassi, akwai ha'inci, sannan kuma akwai neman ya tabbatar da abin da babu shi domin ya tabbatar da zaluntin da yake yi ga al'umman musulmi ta hanyar ɓatanci ga Abdullahi da Amina alaihi salam. Ya tabbatar da wannan abin domin ya ba ma kansa kariya. Idan kuma ya isa ya aifu, in ya isa ya aifu da gaske yake yi, ya fito duniya a zauna da shi a masa tsiye akan wannan. Idan kuma bai fito an yi mukabala da shi ba, to mun san hanyar da za mu bi a yi masa tsiye, kuma muna kan hanyar, kuma sai an yi. Ni na faɗa muku sai an yi, insha Allah.
Cikin wannan matsala babu wani rikici tsakanin tabi'u tabi'in cikin wannan matsala. Duk wayannan karnoni guda uku, alqurunul mufaddala, babu wani wanda ya fara kokonton wannan matsala cewa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su mutu akan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai babu wanda ya taɓa kokwantan wannan matsala. To ina ma suka faɗa ballantana a yi kokwantan? Muna jiran ka kawo mana inda aka faɗa. Iyaka ne ka ce inna abi wa abaka finnar, ka jawo hadisin. Su kuma dukka ba mu taɓa ganin wanda ya zo ya ce inna abi ana nufin Abdullahi ba ne, ko ana nufin Amina ba ne, ba mu gani ba kwata-kwata. Ba mu gani ba. Kuma wannan hadisin ya samu suka ta gurare daban-daban. Wannan hadisi ne da haramun ne a yi aiki da shi. Hadisai nawa ne suke cikin Muslim wanda ba a aiki da su? Hadisai nawa ne? Ɗaruruwan hadisai ne wanda ba a aiki da su. Kai akwai wanda in ka ɗauko su ma za ka fassara su a yanda suke, kafirta da ka yi ka fita daga musulunci. Akwai su. Akwai hadisan da dole sai dai a yi musu tawili. Idan ba a yi musu tawili, yanzu misali wasu masu neman zaman lafiya, tunda an ce wannan abu Bukhari Muslimu ne ya rawaita, duk da Muslim ba ƙiddisi ba ne, Hammadu ba ƙiddisi ba ne, Sabitul Bunani ba ƙiddisi ba ne ma'asumi, Anas ibn Malik ba ma'asumai ba ne wanda ba za a iya samun tuntuɓe ta hanyar karɓo hadisi ba, ba ma'asumai ba ne. Amma kaddara ya inganta, wasu da suka zo sai suka ce inna abi, sai suka masa tawili suka ce ana nufin abi a nan wajen ana nufin wasu ne daga cikin baffanin annabi, ba ana nufin mahaifin annabi da ya yi wafati tun kafin a turo annabi ba. Ba ana nufin mahaifiyar annabi da ta yi wafati tun kafin a turo annabi ba.
Tunda annabi sai da ya shekara 40 aka turo shi. Mahaifiyansa kuwa yana da shekara 6 ta rasu. Mahaifinsa yana da wata 2 a cikin mahaifiyarsa ya rasu. Ba wani ruwayan da aka ce ga annabin da ya zo musu suka yi husuma da wannan annabin, suka ƙi su bi littafi, suka ƙi. Wa aka turo musu? Wannan shine babban abin tambaya. Wa aka turo musu? Lokacin wani littafi ne aka ba su? Wani littafi suke da shi a wannan lokacin? Tunda kowane annabi yana da littafi, to ka faɗa min littafin da yake gurinsu. Sun canja littafin ne ko sun bar littafin a yanda yake? Yaya tsarin bautansu yake da ibadansu yake? Ya kamata ko da a ce kai ɗan salafiya ne, kana bin wannan mutum a matsayin malaminka, ya kamata ka gane wannan mutum maƙiyin manzon Allah ne. Ya kamata ka gane wannan mutum a cikin zuciyarsa akwai wani tsatsa dangane da manzon Allah. Kuma duk mutane sun ja sun yi shiru. Kuma a ce wai mutum ne zai zo da sunan musulunci yana faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan maganganun, an ja an yi bindinkis kawai an ƙyale shi. Sai kuma magana ya taso a kama ele ana ihu ana ce wane yayi batanci ga annabi. Akwai wanda yake suke batanci ba annabi irin waɗannan azzaluman zanadika? Wallahi babu yasu, ba yasu. Su waye masu cewa iyayen annabin ƴan wuta ne da wannan sigan ƙarara ƙarara? Duk yadda ka kai da ƙinka da Tijjaniya da ƙinka da ni, wallahi ka san wannan maganan bata dace da janabin manzon Allah. Wallahi ka sani, ka sani sai dai kawai ka ƙini, ka ƙini, amma magana na ka san gaskiya ne. Zagin annabi ne wannan, batanci ga annabi ne wannan. Kuma izala sun gagara su fito su haɗa kansu su yaƙi wannan abun. Illa iyaka bana da muka yi ta magana, muka yi ta magana, aka samu waɗanda suka fito suka barranta. To muna jiran daktotin da suke cewa suna kara annabi su fito mu ji sun yi magana. Wallahi idan ba su yi magana ba, sun tabbatar ma duniya wallahi ba annabi suke karewa ba. Kuma yanda aka tutsiye makiya annabin da suke batanci ga annabi, sai an tutsiye wannan mutum. Kuma ya kiyayi kansa, wallahi ya kiyayi kansa. Ba wani wanda zai yi tunanin zai yi batanci ma annabi da irin wannan sigan ya ci gaba da more rayuwansa yana jin daɗi. Wallahi tallahi muna raye sai mun bayyana tsaraicin ka ga duniya. Duniya sun gane cewa burinka shine ka ci gaba da rushe martaban manzon Allah. Saboda haka zancen da yake yi na wai an yi ijma'i babu saɓani tsakanin sahabbai, wannan yayi ƙarya ma sahabbai, yayi ƙarya ma tabi'ai, yayi ƙarya ma duk magabata. Ba wani magabacin da ya ɗauko maganan da yake faɗa yana nanatawa sai tsirari ɗaiɗaiku. Ɗaiɗaikun ma an samu waɗanda suka zo suka yi fatali da maganansu, suka haska maganansu da hasken ilimi. Misali, wannan hadisin na inna abi wa abaka finnar yana da ihtimali. Idan ka ce dole sai an inganta shi, yana da ihtimali. Wannan ihtimalin shine abi ba ana nufin baban annabi wanda ya haifi annabi ba. Tunda idan an ce abi ana nufin baban annabi ne, wannan yayi ta'arud da nassi qat'iyyu subut, qat'iyyu subut mutawatiri na alqur'ani, yayi karo da shi, yayi karo da shi. Kaddar wannan hadisi sunansa kawai hasanun sahihun. Idan hadisi mutawatiri ya zo, wannan hadisin da ya kai matsayin, tunda wannan hadisin dai bai kai hasanun sahihun ba, ba muttafaqun alaihi ba ne, tunda Bukhari bai da wannan hadisin. To hadisi mutawatiri ya zo, a samu kuma wani hadisi hasani ya zo, wannan hadisin mutawatiri yana warware wannan hadisin mutawatiri. Ba za a yi amfani da wancan hadisi hasani din ba, dole za a bi mutawatiri ne. To dole wannan hadisin idan a yanda za ku fassara shi haka za a bi, yana warware ayan alkur'ani ne kai tsaye. Idan kuma za a masa tawili, to shikenan a awwala shi, kamar yadda hadisai da yawa wanda suke cikin Bukhari da Muslim din ya zamo dole a awwala su kafin, sabila da idan an fassara su a hakikanin yadda suke kafirci ne kada'an. Misalin la yuganu ala qalbi, ina jin raunin imani a zuciyana, yughanu ala qalbi. Idan ka fassara wannan hadisin da yanda ya zo innahu la yughanu ala qalbi, ina jin raunin imani, ina jin tsatsa a zuciyana, wannan zagin annabi kai. Annabi bai taba jin raunin imani ba, babu wanda ya kai annabi cika. Kai hadisin tsaga ƙirjin annabi ma Da wasu malamai suka ce wannan hadisin mu ba mu yadda da shi ba, sabila da an ce an tsaga ƙirjin Annabi, an ciro zuciyan Annabi, an wanke rabon shaiɗan a zuciyan Annabi. Wasu malamai suka ce ba mu yarda ba. Wasu suka yi tawili, suka ce za a iya karɓansa amma ta hanyar tawili. Amma ta hanya mubashar a ce wai an cire datti ne a zuciyar manzon Allah, tirran da Allah ya halicci Annabi, Allah ya halicce shi ne domin ya zama manzon Allah. Turran da Allah ya sako Annabi a duniya, to Allah ya shirya Annabi domin ya zama Muhammadun Rasulullahi. Ba wai sai bayan shekara 40 ba ne Allah ya yi shawari da wani, wani ya bashi shawari ya ce ka zaɓuwa ne ya zama annabi. Turran da Allah ya halicci Annabi Muhammadu, an halicci Annabi ne dan ya zamanto rahmatul lil alamin. An halicci Annabi ne domin ya zama mai shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ba a taɓa rawaitan wani abu na naƙidan daraja ko mutunci ga Annabi tun Annabi yana ƙarami ba. Alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakaza nujaba'u. Tun Annabi yana ƙarami tsarkakakke ne shi. Bai taɓa hasada ba, bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa giba ba, bai taɓa saba alƙawari ba, bai taɓa annamimanci ba, waswasin shaiɗan bai taɓa shiga zuciyarsa ba. Waɗanda suka yi tawilin hadisin an tsaga ƙirjin Annabi, wanda Busairi ya kawo shukka an kalbihi wa ukhrija minhu mudgatan inda gasliha sauda'u khatamathu yumna al-amini wa qad udi ama lam tuzi lahu al-anba'u, suka ce wannan tsaga ƙirjin Annabin da aka yi, an ciro zuciyan Annabin da gaske, amma abin da aka cire a ciki, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, mun turo ka ne rahama ga talikai. Dan haka shedan ma yana cikin al'alamuna. Dan haka shedan yana da rabo a zuciyan Annabi na ceto. Sai aka cire zuciyan Annabi, aka cire rabon shedan cikin zuciyar manzon Allah wanda zai samu na ceto da shi da mutanensa. Aka bar zuciyar manzon Allah iya al-abrar, iya nagartattun mutane su da su samu. Haka wasu malamai suka yi wannan tawilin. Daga cikinsu akwai muhaddisi al-hafiz Dr. Muhammadu Al-Alawi Al-Maliki Al-Makki, wannan babban malami na Makka, masanin hadisi, wadda ya yi wafati shekarun da suka gabata. Don haka misali irin wannan hadisin innahu la yughanu ala qalbi yana nan, amma ba a fassara shi a yanda yake. Misali mu je babin ruwayatu shazza wanda yake cikin Muslim din, ruwayoyin da aka nakalto su wanda aka ce daga Annabi aka nakalto waɗannan ruwayoyin, ruwayan Sayyidina Umar ba a amfani da shi. Yana nan, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati. Sayyidina Umar ya ce shi ba fas'au ila zikrillahi yaji Annabi ya karanta ba, ya ji Annabi ya karanta da famudu ila zikrillahi ne. Yana nan a cikin Muslim din. Kuma a dukkanin qira'atu babu qira'an da ake karanta shi da famudu ila zikrillahi, kuma ingantaccen hadisi ne. Ga Abdullahi ibn Mas'ud, wallaili iza yagsha wan nahari iza tajalla wa ma khalaqa zakara wal unsa. Abdullahi ibn Mas'ud yana karantawa da wazakara wal unsa, baya kawo wa ma, kuma yana nan, yana nan tabbacacce da ruwaya tabbacacce, amma baya nan cikin qira'atu da ake karantawa. Hadisai nawa, hadisai nawa? Ga hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu na haɗa salloli. Idan kana da wani uzurin da baka da dama, da ka haɗa salloli guda biyar gaba ɗaya tun daga asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, ka sallace su gaba ɗaya da daddare. Yana nan cikin Bukhari ɗin da ingantaccen ruwaya, amma ba a amfani da wannan hadisin, kuma babu wata mazhaba da take amfani da wannan hadisin. Me yasa kuka fake a jikin wannan hadisin ɗaya ɗaya domin ku rushe martaban manzon Allah? Wallahi ƙarya ne. Ƙin Annabi ne ƙarrara cikin zukatan masu yaɗa irin waɗannan abubuwa. Ƙarrara, wanda Allah ya sa zai gane shirya, Allah Ubangiji ya shiryar da shi. Eh, Allah ya shiryar da shi. Allah ya shiryar da shi.
Haka yake. Wannan bid'ar kyamatar ko a ce iyayen Annabi sun mutu ba musulmi ba, ko suna cikin wuta, ko ƙaryata wa'annan hadisai, ko ikirarin cewa sun mutu muminai, wannan bid'a ce ta Shi'a Rafida, kamar da Sheikhul Islam yake bayyanarwa cikin littafinsa Minhajus Sunnatun Nabawiyya. Su suka fara wannan. Su a aqidar su duk wani abin da ya shafi Annabi duka muminai ne, har Annabi Adam, daga mahaifinsa da mahaifiyarsa da kakanninsa, kowane ne mumini ne har zuwa Annabi Adam.
Kaji Tsaban son zuciya, wai har Annabi Adam, wai har Annabi Adam. Kaga wata magana.
To Annabi Adam kan ai shine Annabi Adam yana da uwa da uba ne? Annabi Adam ai bai da uwa da uba. Idan kuma kana nufin tun daga kan Annabi Muhammadu har zuwa Annabi Adamu muminai ne, wannan ba 'yan Shi'a bane suka tabbatar. Ba 'yan Shi'a bane suka tabbatar. Hadisai rututu wanda suke cikin littattafan suna sun tabbatar. Lam uzal unqalu min aslabi at-tahirin ila arhami tahirati, ina ka bashi? Lam yazal Allah yanquluni min aslabi at-tahirin, min aslabi at-tayyibin ila arhami at-tahirati min ladun Adama wa Hawwa ila Abdullahi wa Amina, ina ka bashi? Kharajtu min nikahin, ina ka bashi? Fassaran Abdullahi ibn Abbas wa taqallubaka fi sajidina, annabi Allah ya zaro shi ne ya fitar da shi cikin tsatsan masu sujada ne, ina ka bashi? Ina ka bashi? Shin kana nuna cewa Allah ba zai iya zaɓa ma annabi uwa da uba tun daga Adamu da Hawwa'u har zuwa Abdullahi da Amina ba? Allah ba zai iya haka ba? Allah ba zai iya haka ba? To irin tunanin kenan. Allah ya kiyaye mana imaninmu. Wanda yake da rabon shirya, Allah ya shirye shi. Amma irin waɗannan wallahi da wuya su shiryu, ba fata nake masa ba. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min nabiyhi al-baghdha. Yaya Allah zai shiryar da zuciyar da ta cika da kin annabi? Annabi ne kuma mai raba shirya. Sannan zuciyar da ta cika tana nema ido a rufe, tana neman abin da za ta raunata annabi da shi. Tun da gashi nan mun kawo cikin Bukhari da Muslim ɗin hadisai da yawa wanda ba a amfani da su, ba a karanto su, ba ka hukunci da su, ba ka ma ɗauko su kana saka su a faifai kana karantawa, sai wannan hadisin ɗaya ɗaya wanda hadisul wahidi ne, mutum ɗaya ne ya rawaici hadisin, amma saboda ka tabbatar da hadisin kace bayan mutum ɗayan ma akwai waɗanda suka rawaita, wanda mun tambaye ka ka kawo mana waɗanda suka rawaita bayan mutum ɗaya. Allah ya raba mu da ashararanci da zalunci.
Wanda kuma kaga wannan ƙarya ne, ƙarya ta ma Alƙur'ani ne. Domin daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Annabi Ibrahim. Shi ko mahaifin Annabi Ibrahim, kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani, ai ba musulmi bane mahaifinsa. An gama irin rikici kai kawo da aka yi dai da shi. Amma a duniyar Ahlus Sunna masu aiki da Alƙur'ani da Sunna, ba a fara wannan magana ba sai a shekarun baya-baya. Qurtubi ya yi bayaninsa cikin Taskira, wanda ya fara neman tawili wa hadisin. Sannan Abubakar ibn al-Arabi ya fara kawo tawili wa hadisin. Uwa uba a ƙarni na 10 Suyudi ya zo har ya rubutu, ya yi ƙananan littafi har wajen shida, yana ƙaryata hadisin. Wani lokaci yana da warware kansa, wani lokaci ya ce Wani lokaci ya ce a'a.
Kun ji. Wannan gaurakan shine yake ce ma Suyudi yana, al-Imam Suyudi yana warware kansa. Wannan gaurakan al-Imam Suyudi mai Ad-Durrul Mansur fi Tafsiri bil Ma'sur, wanda shine yana daga cikin wanda suka yi Jalalaini, Jalaluddin Suyudi. Jalaluddin Suyudi yake cewa yana warware kansa, yana naƙadi. Jalaluddin Suyudi Khatimatul Huffazi shine yake warware kansa. Jalaluddin Suyudi da alitata a rubuce rubuce, ba wata maktaban da zaka je a duniyan nan baka samu littafin al-Imam Suyudi ba, babu. In dai maktaba ce da ta isa, sai ka samu littattafan al-Imam Suyudi. To al-Imam Suyudi ne yake masa wannan rashin kunya, saboda al-Imam Suyudi ya tabbatar da wannan hadisin ba haka bane yadda su suke fassarawa. Kuma ya ce wai ba a samu wannan fikiran ba sai a karnin baya-baya. To mu kuma wai sai a shekarun baya-baya. Mu kuma ba mu san ɗaya daga cikin nagartattun mutane cikin salaful umma waɗanda suka yi wannan fassaran suke kai ba. Idan kuma an samu waɗanda suka yi wannan fassarar, to su kuma anan suka zame, anan kuskuren su yake, sun samu zamewan kafa. Amma wanda ya fi kowa jahilci ma aka karanta masa wannan hadisin, aka ɗibo masa ayoyin Alƙur'ani, to ya san wannan hadisin yana karo da ayan Alƙur'ani. Sai dai wanda zai gane ya gane, mara imani kuma ba zai taɓa ganewa ba sabila da abin da ya sa a gabansa.
Cewa to ai abin nan litunzira qauman ma unzira abin nan ma tunzira aba'u wa gafiluna, ba ba ta taso ba.
Hadisi in ya inganta baya karo da ayar Alkur'ani. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan baya karo da qadiyar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin su iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun riski addinin Annabi Ibrahim. Wanda ya riski addinin Annabi Ibrahim sa ya fahimta, domin manzanci ɗin nan kamar yadda maluma suke cewa kuma Albani ya yi wannan bayani.
To anan muna tambayar sa A ina ne suka riski addinin Annabi Ibrahim, kuma ya kawo mana malamai na musulunci na duniya waɗanda suka kawo cewa sun riski addinin Annabi Ibrahim, har ma da akwai wasu malamai daga cikinsu wanda suke musu wa'azi, su kuma sun ƙi su yi imani. Muna buƙatan mu san wannan. Idan baka yi ba, ka daɗa tabbata cewa maƙaryaci ne kai, kuma hamiyya ce da ƙiyayyen Annabi ya sa kake wannan magana. Malaman da kace sun ce an ce sun riski addinin Annabi Ibrahim amma suka ƙi su yi imani, to muna son ka zo ka tabbatar mana. Ka zo ka fito duniya kamar yadda ka fito kai wannan magana, ka zo ka tabbatar da cewa eh, ga yadda malamai ɗin suka faɗa. Idan baka zo ka tabbatar ba kuma, ka cika typical maƙiyin Annabi. Kuma Allah Ubangiji, abinda kake ikirarin sa ga iyayen Annabi, to Allah Ubangiji ya mayar da sakamakon akan naka da kai da iyayen. Haka muke fata a Allah, haka muke fata. Duk mai zagin iyayen Annabi, to Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, kai ka san yadda za ka yi da shi, ba sai mun roƙa ba, ka sani.
Idan kai ka ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan ɗin nan, kowa sai aiko masa da manzo. Mu ma yanzu a nan zamani muna iya cewa mu ma yanzu mutum bai musulunci ba, abin da zai same shi, domin ba da Annabi Muhammad muka yi zamani ba, amma da awarsa ta risko.
To kaga sabila da jahilci ne zan ce ko son zuciya, ya mance da cewa su annabawa kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan tura su ne zuwa ga al'umman su a keɓance. Wa ila Madiyana akahum Shu'aiba, wa ila Samuda akahum Saliha, ko wa ila Adin akahum Huda. Kowanne an tura su ne zuwa ga mutanensu. Shi Annabi Muhammadu shine aka tura shi zuwa ga mutanen duniya gabaki ɗaya, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Shine aka tura shi zuwa ga mutanen duniya gabaki ɗaya. Don haka ba za ka yi kiyasin saƙon Annabi da saƙon Annabi Ibrahim ba, ba za ka yi kiyasi ba, sai dai idan ka rufe zuciyanka da son zuciya ɗaya. Amma ba za ka yi kiyasin saƙon risalar manzan Allah da risalar Annabi Ibrahim ba, wallahi ba ɗaya ba ne. Risalar manzan Allah ta game kowa da kowa. Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Mutum da aljani da dabba, tun daga zuwan Annabi har abu ƙaho, kowa yana cikin zimmar manzan Allah ne. Amma Annabi Ibrahim ba haka bane. Bayan Annabi Ibrahim mutane nawa aka turo? Mutane nawa aka turo? To kaga wannan yayi wannan safsada da falsafa din domin ya kwato hankalin jahilai, ya ce to ai mu ma bamu ga Annabi Muhammadu ba, dan haka gashi mun yi imani da shi. In sai mun ga Annabi mu yi imani da shi, to dai zama mu ba mu'mine ba kenan. A wannan falsafan taka ba ta yi ba, ka canja, ka canja. Allah ya shiryi mai neman shiriya, wanda yake neman halaka kuma Allah Ubangiji ya yi maganinsa.
Muna iya karanta da'awarsa, ana iya karanta mana, ana fahimtar da mu. Su ma mutanen Makka a wancan lokacin su ma sun san da'awar Annabi Ibrahim alaihi salam. Kamar da muka ce har Annabi aka aiko Annabi Muhammad, akwai wasu wanda suke hunafa, ba sa shirka, sun san bautan gumaka ba daidai ba ne, suna zuwa kuma aikin hajji. Wannan duka alamomi ne, wani gurbi ne na irin addinin da Annabi Ibrahim ya zo musu da shi.
Sai ka yi bayani Su waɗanda ba sa shirkan, sai ka faɗa mana a cikin garin Makka waɗanda suke kan addinin Annabi Ibrahim ɗin kuma suke yi, wanda ba ahbaru ba ne, ba ruhubanu ba ne, ba malaman Yahudu da Nasara ba ne. To muna son ka ce mana da wane da wane da wane da wane da wane da wane. Misali, idan ka ce Warakatu ibn Nawfal, Warakatu ibn Nawfal yana fita ya je ya haɗu da, sun yi karatu, sun cuɗanya a can Sham wazajen fatauci, sun haɗu da ahbar, kamar yadda misali baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da wannan rahibi da yake ba shi labarin lallai wannan da kake tare da shi yana ɗauke da kaza da kaza, kamar yadda ya zo cikin littattafan tarihi.
Amma ba wata littafi da yake hannun Larabawa wadda suke karanta kafin zuwan manzon Allah. Ba wani ƙanun da aka ɗaura su a kai kafin zuwa, shi yasa ake kiransu jahilai, jahiliya. Jahiliya ma'ana mutanen da ba su san rubutu ba, ba su san karatu ba. Amma wannan mutum ya dage sai ya tabbatar da abin da babu domin ya isa zuwa ga manufansa na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine ko zagin iyayen manzon Allah.
Sannan kuma har yanzu, kamar da muka yi bayani a wannan littafi, ya tayi watakila a hira ɗan jarida, watakila abin nan. Ina son tabbatar wa mutane cewa babu karo tsakanin abin da ya shafi iyayen Annabi da faɗar Allah, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula dalala ce amma akan wanda ba aiko musu da manzo ba. Idan muka ɗauka cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma hukuncin su hukuncin wanda da'awa ba ta riske su ba ne. Shi ko wannan hadisi nassi ne a kansu, saboda haka nassi dilala ce kasa yake da ita. Shi kuma dilala amma da dilala kasa lokacin da suka haɗu, akan gabatar da dilala kasa ne akan dilala amma. Saboda haka babu karo da
Inna ilaihi raji'un. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da azzaluman mutane. Kaji yana cewa ai dole sai an tabbatar an turo ma Annabi da 'yan sako ba su karɓi imani ba. Ka duba abin da yake so ya isar. Abubuwa ne burjik. A gaba ma ya ce wai ai inna abi wa abaka finnar, babu yanda yake zuwa cikin nassi kalman baba ya zo ba ana nufin uban mutum ba ne. Inda gashi nan da yawa cikin Alkur'ani, millatu abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takun. Wannan gashi nan karara da yawa. Saboda haka ina ganin za mu samu matsaya sabila da musallamu mutane akan wannan jawabai. Duk wanda yake neman gaskiya, Allah Ubangiji zai taras da shi da gaskiya. Kuma zan yi talkisin bayanan da na yi da jawaban da na yi a taƙaice, duk da cewa ya yi wani littafi wasu sunansa wai Alƙaulun Nasuh. To muna jiran wannan Alƙaulun Nasuhu ɗin ta zo hannunmu. Idan Alƙaulun Nasuhu ta zo hannunmu, mu kuma za mu mayar da ita da Alƙaulus Sarihi. Alƙaulus Sarihi, insha Allah za mu mayar da ita da Alƙaulus Sarih. Alƙaulus Sarihu, insha Allah. Alƙaulun Nasuhu ɗin ta zo, da mu mayar da ita da Alƙaulus Sarihu, insha Allah. Na farko abin da zan cika mana da shi, mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓaɓɓu ne da Allah ya zaɓe su tun kafin Annabi ya zo, domin su zamanto ma'aji wanda hasken Annabi zai fito ta cikinsu. Sannan mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ma an kaddara ba su yi imani da manzon Allah ba, to suna cikin ahlul fatra. Kuma Allah Ubangiji ya faɗi cewa baya azabtar da al'umman da bai turo musu da annabi ba. Kuma mun san cewa Annabi tun yana ciki mahaifinsa ya rasu, yana da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Na uku, wannan hadisi na inna abi wa abaka finnar, idan ma an karɓe shi, to wannan hadisi ba za a yi aiki da shi ba, sabila da hadisin yana karo da ayan Alƙur'ani. Sannan kuma shi kansa hadisul wahidi ɗin, dukkan malamai sun yi ittifaki akan khabarul wahidi la yufidul ilma illa bi qarina. Maganan mutum ɗaya baya fa'idantar da ilimi sai an samu ƙarinan da yake tabbatarwa. Sannan kuma daga cikin maganganun magabata sun ce khabarul wahidi la tuqbalu mimma ta'ummu, ko la tuqbalu khabarul wahidi mimma ta'ummu bihi albalwa. Ba a karɓan maganar mutum ɗaya akan abin da musiba saɓani yake kai. In saɓani ya tashi aka samu wani ya rawaici hadisi ɗaya, to ba a amfani da wannan hadisin sabila da kashe saɓani. Kuma duk yadda waɗannan mutane suka kai su kawo domin su tabbatar da wannan hadisin, suna sane akan ƙa'ida ta ilimi akan cewa duk lokacin da hadisi ya zo, ayan Alƙur'ani ya zo, to akan dakatar da wannan hadisin ne, ko da wannan hadisin ya inganta, ko da mutawatiri ne shi. Kai, ba ma hadisi ba, ba ma da ayan Ƙur'ani ba, hadisai su haɗu su biyunsu su yi karo, dukkan su ingantattu ne, ba a yin aiki da su sai an koma zuwa ga aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Kuma wannan maganganu da Jalo Jalingo ya yi don ya yi ɓatanci ga Annabi, tuntuni malamai masana sun warware wannan mas'ala ta hanya na ilimi sarihi. Daga cikinsu akwai Alhafizu Ibn Hajar, daga cikinsu akwai Alhafizu Al'imam As-Suyuti Khatimatul Huffaz, daga cikinsu da akwai Fakhruddin Ar-Razi a cikin tafsirinsa, daga cikinsu akwai Al-Imam At-Tabari, daga cikinsu akwai Al-Qurtubi. Duka sun yi bayanai domin su tabbatar da wannan tunanin da wannan mutum yake so ya dasa cikin zukatan mutane na nuna cewa Annabi ya gaza, ba zai ma iya ceton iyayensa ba. Tunani ne irin na fasikan da ba su san darajan Annabi ba, kuma suke so su yi hukunci da abin da ba su da ilimi a kai. Kuma abin da zan rufe da shi daga ƙarshe, wanda shi ne magana na da zai zama miskul kitab, shine waɗannan mutane da gangan suke duk abin da suke yi. Kuma ni wannan hujjoji da nake bayarwa da challenging ɗinsa da nake, ba dan shi nake ba, ina yi ne domin al'umma. Shi kan tun daga farko na danna muku yanda yake zagin iyalan Annabi, yake ɗura musu a shari'a. Tun daga farko na danna muku, kuma wannan ya ishe ku, ba sai na sake yin wani abu ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu sani muna nan akan matakin da muke na cewa za mu ci gaba da ƙara da shari'a da wannan mutum. Kuma duk wanda suke cikin wannan aiki su daɗa ƙarfafan al'amari ɗin, kuma muna neman duk wanda yake da ƙarfi ya shigo domin ya ƙarfafa mana al'amari ɗin, domin a kai maƙiyan Annabi ƙasa. Bayan da za a yi a ƙasan masoya Annabi, a garin masoya Annabi, a ƙasan musulmi, a garin musulmi, a samu fajirin da zai na irin wannan ta'addancin ba tare da an dakatar da shi ba. Da wannan takaitattun lafuza nake cewa Allah ya ƙara mana san Annabi, ya cika zuciyarmu da san Annabi, ya sa Annabi ya cece mu, ya saka mu cikin daman Annabi, kuma ya tara mu tare da iyayen Annabi, ya kai mu gurin da iyayen Annabi suke ranan alkiyama. Shi ko wanda yake ɓatanci ga iyayen Annabi, Allah ya kai shi akasin haka, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tsaya a nan da waɗannan takaitattun jawabai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام، الحمد لله رب العالمين.